Wakilin ɗan wasa Vinicius Junior na son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana biyan ɗan wasan albashin euro miliyan 20 tare kuma da ƙari wanda zai kai jimillar euro miliyan 30 har da garaɓasa. Wakilin ɗan wasa Vinicius yana ganin tayin sabunta kwantiragin ɗan wasan da Real Madrid ta yi masa ya kasance kaɗan a buƙatar sabunta kwantiragin ɗan wasan, inji jaridar ESPN. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Baji bai samu an yi masa rijista a cikin ƙaramar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona B ba, saboda hukumar gasar La Liga tana ɗaukar ɗan wasan a matsayin ɗan wasan ƙungiyar farko. Yanzu dai Barcelona ta kasance cikin kwanciyar hankali kuma tana jiran ta kammala yin rijistar ɗan wasa Baji da mai tsaron raga Szczesny kuma ɗan wasa Martin kafin ranar 31 ga watan Agustan da muke ciki. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yanke shawarar ci gaba da riƙe ɗan wasan gabanta Savinho, wanda hakan ya kawo ƙarshen dukkan wata dama ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na neman siyan ɗan wasan gaba Rodrigo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma a wani furci da ya yi, ɗan wasa Marcus Rashford ya bayyana cewa abokin wasan Lamine Yamal ne ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or ta bana. Rashford ya ce idan Lamine Yamal bai samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or a bana ba, tabbas zai yi nasarar lashewa a nan gaba, in ji Marcus Rashford. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta miƙa tayin fan miliyan 55 gami da ƙarin fan miliyan 5 akan neman siyan ɗan wasa Eberechi Eze. Ana ci gaba da tattaunawa tare da tattaunawa kai tsaye tsakanin Levy da Paris, shugabannin Tottenham da Crystal Palace. An bayyana cewa ɗan wasa Eze yana son ya koma ƙungiyar ta Spurs, kamar yadda ya sanar da ƙungiyar a makon da ya gabata bayan ya cimma yarjejeniyar sirri tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ɗauki ɗan wasan gabanta Joshua Zirkzee a matsayin ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci, kuma ba ta da niyyar barinsa ya bar ƙungiyar a bana. Haka zalika shi ma ɗan wasan an bayyana cewa yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Red Devil.